Kamar yadda mai magana yake cewa, fakun ala nahji sabili salafi fi mujma'in alaihi aw mukhtalafi wa tabi'i saliha mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa fa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Wannan baiti yana ma kashedi ne da wasiyya cewa ka kasance akan tsarikan magabata. Ka kasance akan hanyarsu. Ba sai mun fassara baitin ba saboda lokaci. Sai malam yake cewa tambaya ta uku, mal usulu thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha wallati yus'alu anha fi qabri. Waɗanne abubuwa ne asali guda uku wanda suke wajibi akan mutum ya san su, wanda kuma za a tambaye shi a kabarinsa? Waɗanne abubuwa ne guda uku? A matsayinka na musulmi, idan aka tambaye ka, faɗa mana wasu abubuwa guda uku wanda yake wajibi akan musulmi ya san su, kuma su ne za a masa tambaya a kabari, me zaka ce? Ga amsan nan. Yace jawab, abu na farko, ma'rifatul abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Shine bawan Allah ya san ubangijinsa, ka san mahaliccinka, ka san sunayensa, ka san ayyukansa, ka san cewa shine mai biya maka bukatanka, shi zaka roka. Wa dinahu, ka san addininka, ka san hukunce hukuncen komai. Mai ahalar yake cewa baya halatta ka aikata komai sai ka san hukuncin Allah a cikinsa. To ka san musulunci ciki da bai. Wa nabiyahu Muhammadan, ka san annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waye shi, nasabarsa, tarihinsa, wane ne ƴaƴansa, me da me ya zo mana da shi, yi masa biyayya. Wannan addinin musuluncin ka ba za ta cika ba sai ka haɗa wayannan abubuwa uku: sanin Allah, sanin addinin musuluncin da gaskiya, sanin annabi Muhammad. Saboda zaka samu a yau wasu musulmai ne amma ba su san Allah ba, babu tauhidi. Wasu musulmai ne ba su san addinin musuluncin ba. Wasu musulmai ne ba su san annabi Muhammad ba, ba sa masa biyayya ko suna karyata shi. To duk wayannan batattu ne, halakakku. Waɗanda suke daidai su ne wanda suka san wayannan abubuwa, kuma su ne musulman ƙwarai.